Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Sai ku ba mu aron kunnuwanku. Tafiya take cikin sanyin jiki tamkar hawainiya, ko kuma wadda ba ta son taka ƙasa, yayin da cikin zuciyarta ke tafasa kamar ana gasa da garwashin wuta. Idanuwanta sun soye babu ko ɗigon ƙwalla, sai wani irin raɗaɗi suke mata. Ta tsaya a daidai bakin titin tamkar mai kallon tsayin titin. Ta ɗaga kai ta ga yadda sararin samaniya ya duhu, sai taurari da suka yi sama ado. Banda motocin da suke ta wucewa jifa-jifa, ba ta hango kowa a hanyar ba. Sai wata iska mai sanyi da take ratsawa har cikin ɓargon jikinta. Ta naɗe hannayenta a ƙirjinta, ta takure jikinta, babu ko tantama zazzafan zazzaɓi ne rufe ta. Ga tsananin tsoro da fargaba inda ta nufa a halin yanzu. Mustapha shine mutumin da tausayinsa ke maƙale a ranta. Tunanin halin da zai iya shiga a hannun macuciyar matarsa shine yake haddasa zuciyar ta suya. Ta san manufar Ilham akan korarta da ta yi, tana son aiwatar da mugun nufinta a kansa ne, ba tare da kowa ya san ita ce ta aikata hakan ba. Ta zarta awa guda a tsaye a wajen, amma bata san ta daɗe haka ba. Kwakwalwarta ta gama hautsinewa da tunanin hanyar da ya dace ta bi domin ceto rayuwar Mustapha, amma ta rasa. Tsayuwar ta gagare ta, don haka ta zauna a gefen hanya kan wani dutse. Da halin da take ciki, zuciyarta ta shafe mata tunaninsa. Halin da Mustapha yake ciki ne kawai abin damuwarta. Ta rintse idanunta tar, idanunsa take gani da irin salon kallon nan nasa. Hawaye na bin gefen idanunsa. Zumbur ta miƙe tamkar wadda aka zungura, ta soma jan jakar kayanta. Shawara ɗaya ta yanke, ta koma ta ba Ilham haƙuri. Ta soma tafiya kenan cak ta ja ta tsaya. Tunanin da ya tsargo cikin ranta shine babu fa wani mummunan laifi da ta yi Ilham ɗin har ta kore ta. Kawai dai tana son ta halaka Mustapha ne ba tare da wani ya sani ba. Sannan ta kore ta ne domin tausaya Mustapha da ita Fahimanki, da kuma taka tsantsan akan duk wani abu da zai cutar da shi. Haƙurin da za ta ba Ilham ba zai taɓa yin amfani ba, domin ba za ta taɓa barinta ta kusanci inda yake ba. Ta ja wata doguwa ajiyar zuciya wadda ta ba hawayen idanunta damar sakowa. To amma bata damu ta goge ba. Haka ta juya ta soma tafiya a bakin titin. Tun lokacin da ta tsaya a wurin, motoci ke ta tsayawa suna buƙatar taimaka mata, amma bata saurare su ba, sai dai su gaji da tsayuwa su yi gaba. A yanzu ma wani ɗan nacin ne ci gaba da binta, da ya gabata da niyyar tsayawa sai ya fito daga mota ya biyo ta yana faɗin, "Hajiya, ko ba za ki shiga motar ba? Ya dace ki saurare ni ki tsaya." Ko kallon inda yake ba ta ba, sai ma sauri da ta ƙara yi. Tsoro ya mamaye ta lokaci guda. Wurin tsid yake, baka jin motsin kowa. Sauri take kamar za ta kifa, shi ma binta yake kamar ya riƙe ta. Wani mai mashin ne ya zo wucewa ta gabanta, ta ɗaga masa hannu gami da cewa, "Tsaya." Bai ɓata lokaci ba ya tsaya ya ɗauki jakar kayanta. Ita ma kuma ta hau. Mutumin da ke binta, tunda ya ga ta tsayar da mai mashin ya tsaya, ya san ba za ta saurare shi ba. Yana kallon su haka suka yi masa nisa. "Ina muka nufa?" in ji mai mashin ɗin. Brigade ta ba shi ansa, tana kokwanton ko ta faɗi sunan unguwar daidai. Mai mashin ɗan gari ne, don haka lungu da saƙo cikin Brigade haka suka dinga yawo, amma babu alamar Fahima za ta gane gidan. Wai Brigade daidai ina ne? Wannan tambayar mai mashin ya yi wa Fahima ita sau ba adadi, amma ba amsa, domin ba ta san sunan unguwar da Hajiya Kyauta take ba. Ita dai ta san Brigade ake cewa kawai. Dare ya yi sosai, sun yawo har sun gaji. Mai mashin ya tsaya ya ce da Fahima ta sauka ta biya shi kuɗinsa, shi ya gama zagayawa da ita. Idanuwanta ne suka cika da ƙwalla bayan wani abu mai maƙaƙi da ya tsaya mata a wuya. Ummi, Abba, ganin su ne kawai zai warkar da ita matsalolin da take fuskanta. A yau babu su, ba ta da wani sauran gata kenan. Hawaye yana zuba a fuskarta tana sharewa. Da haka ta biya mai mashin kuɗinsa. Ta matsa wurin wata mai sayar da biredi da niyyar tambaya. Murya wanda ke sayan biredin ce ta sa ta farin ciki. Ta daɗa matsa sosai, tabbas ɗan baba ne. Ta yi sallama, shi ma da hanzari ya juyo. Ya kwa gane ta sosai a cikin fuskarsa. "Fahima, ke ce? Daga ina haka cikin dare? Me ya same ki?" Ya jero mata tambayoyin da ta kasa amsa su.
Sai zubar da hawaye take. Wani yana korar wani. Yi shiru ki daina kukan, in ji ɗan baba. Ya karɓi jakar kayanta. Ya aka kika biyo ta nan? Ban san hanya ba, ta bashi amsa cikin murya kuka. Ɓata kika yi kenan. Kai kawai ta ɗaga masa. Banda abinki Fahima, me zai sa ki irin wannan tafiya duhun dare? Ke da kike baƙuwar fuska a garin nan. Ni ma na zo wurin wani abokina ne a can. Tana jinsa amma ta kasa furta wata kalma. Jikinta sai rawa yake yi. Haka take bin bayansa har suka iso ƙofar gidan. Dan Juma shine mutumin da ya faɗo cikin ranta lokacin da suka zo ƙofar gidan. Ƙirjinta ne ya dinga dukan tara-tara, cikinta ya hautsina mata. Wani matsanancin tsoro ya rufe ta, domin a duniya idan da mutumin da ta fi tsoro to ɗan Juma ne. Ta ja ta tsaya ta rintse idanunta. Abin da ya faru tsakaninta da ɗan Juma ya dawo fes cikin idanunta, wanda natsuwar da ta samu a gidan Mustapha ta mantar da ita ɗan Juma. Har zuwa yanzu bata sake ido biyu da mai kama da mummunar fuskarsa ba. Har ɗan baba ya shiga gidan ya ajiye jakarta a ɗakin Hajiya Kyauta, bata shigo gidan ba. Sai da ya juya ya tabbatar bata bayansa, sannan ya san bata shigo cikin gidan ba. Fahima, ina kika tsaya? Kada fa ki bi wata hanyar. Yana faɗin haka ya fita ƙofar gida ya tarar da ita ta jingina da bango, ta takure jikinta, ba ko tantama hawaye ne ke zuba a idanunta. Tsayawa ya a gabanta a tsawon mintuna 2 yana laluban kalmar da zai rarrashe ta da ita, don babu abin da yake ƙin jini ya gani irin ya ga mace na zubar da hawaye, musamman Fahima da ya san damuwarta, domin kewar iyaye abu ne mafi ciwo, wanda shi da girmansa ya sha fitar da irin wannan zazzafan hawayen yayin da mahaifiyarsa ke Saudiya. Yana jin zafi da ɗacin rashinta, balle Fahima da take kewa uwa da uba da dangi baki ɗaya. Yana matuƙar tausaya mata. Ya matsa dab da ita cikin wata irin dakusasshiyar murya ya furta, Fahima, ba wanda ubangijinsa ke so da rahamarsa shi ke jarrabawa cikin ƙudurorinsa. Me zai sa ba za ki sa zuciyarki haƙuri ba, ko kya samu ki cinye irin wannan jarraba da Allah ya miki? Na san halin da kika samu kanki abu ne mai taɓa zuciya da yawa, amma idan kika yi haƙuri kika yi addu'a komai zai wuce. Tsayuwarki a nan da zubar hawayenki ba zai ƙare ki da komai ba. Ki yi haƙuri ki nemi kariya wurin Allah ya isa miki. Ta sauke wata ajiyar zuciya, tabbas maganganun ɗan baba sun ƙarfafa imaninta. Lokaci ɗaya duk wani tsoro ya fita daga ranta. Ta soma tafiya zuwa cikin gidan. Ƙanshi ne mai daɗin shaƙa da kwantar da hankali ya haifar da nishaɗi da walwala. Ƙanshin turaren Minal kenan da ya gauraye cikin motar ya haɗu da sanyin AC, ya zamo mai sanyin shaƙa. Yayin da Ismail ke son lalubo Fahima ce ko Minal, komai ya hargitse masa. Idan Minal Fahima ce, ya aka yi take kiransa da lambar ƙasar waje tana Najeriya? Ya kuma zai da soyayyar Fahima da ta mamaye zuciyarsa tana matsayin ƙanwarsa? Tabbas ya san ta ranar da ya so maganin Fahima ta masa kama da Minal matuƙar kama. Ya kuma san Minal ce take son bashi mamaki. Har ya buɗe baki da nira yi mata magana sai kuma ya shiru, ya bar ta a zuwan shi ma bai gane ta ba. Sai a hankali ya dinga cin karo da wasu abubuwan da suke ƙaryata tunaninsa. Lalle ba Minal ƙanwarsa ba ce, kamanni ne kawai. Abu na farko, zaman Fahima a gidan abokinsa, wanda ya san Minal ba za ta taɓa zaman kwana da wuni ba a wani gidan. Na biyu, cindo da ke gefen yatsan Minal, ya lura babu su a gefen ƙaramin yatsan Fahima. Sannan Minal akwai ta da shagwaɓa da sangarta, wanda ya kula babu hakan a wurin Fahima. Da yanayin yadda Fahima ke lanƙwasa harshenta alamar Larabci ya kama bakinta. Minal ƙanwarsa kuwa Hausa Kano ce tar a bakinta. Waɗannan na daga cikin manyan dalilan da ya sa ya amince cewa Fahima ba Minal ƙanwarsa ba ce. Sai dai a yanzu da ya ga Minal wanda ya shafe shekaru 4 bai ganta ba, ya rasa bambanci tsakaninsa da Fahima. Hatta kalar fatar Minal da yake gani kamar ta fi ta Fahima haske. Yanzu ya kasa bambancewa tsakaninta da Minal ɗin. Ya ɗago ya sake kallon Minal, ita ma shi ɗin take kallo, cike da mamakin yayan nata wanda suka ɗauki tsawon shekaru 4 ba su haɗu ba. Tara suka haɗa ido, Minal ta masa wani kallo tana murmushi.
Ya salam, har irin kallon ma na Fahima ne, wanda a da yake ganin sa idan Fahima kaɗai, ba idan Minal ba. Cikin zuciyarsa yake tunanin. Minal ta ce, "Yaya, kana ta kallo na? Ka dubi titi fa, kada ka zubar da mu." Ismail ya ajiye zuciya, ya mai da kansa ya ci gaba da kallon titi. "Mamaki nake baka ko yaya?" Ta yi furucin tana kallonsa. Tana wata 'yar siririyar dariya. Ita da kanta kunya take ji, cikin shekaru 4 da suka wuce ta sauya. Ga abubuwa da dama, ciki har da girma da nutsuwa da rage surutu, tamkar ba ita bace. Ta san dole zai mamaki. Abin da take sakawa kenan a cikin ranta. Shi kam kallonta ya sake yi. Shi ma cikin zuciyarsa ya ce, "Lalle yarinyar nan ta rena ni da yawa. Idan har na tabbatar ita ce ke zolayata, zan koya mata hankali." Ilham lokacin da ta kori Fahima bata samu nutsuwa ba har sai da ta tabbatar ta yi nisa da gidan, domin mai gadi ya tabbatar mata da hakan. Ita kuma ta gargaɗe shi duk ranar da Fahima ta sake zuwa gidan, kada ya sake batta ta shigo gidan. Idan har ya batta ta shigo, to a bakin aikinsa. Mai gadi ya durƙusa, "Zan kiyaye Hajiya, Allah ya huci zuciyarki." Bata bari ta gama jin abin da yake faɗa ba, ta juya ta shiga falonta. Da abin da ke faruwa, Mustapha da ke kwance yana ji. Har idanuwansa ya buɗe a hankali lokacin da Ilham take korar Fahima, yana kallon yadda take share hawaye tana waiwayensa. A lokacin yana dama zuwansa duniya. Wasu zafafan hawaye ne suka bi gefen idanunsa. Shi kenan ya rasa Dr. Ismail, yanzu kuma ya rasa Fahima, yarinyar da ta tsaya a ransa tsayuwar da ba wata 'ya da ta taɓa masa. Yarinyar da take taimakonsa, take raya zuciyarsa da samun sauƙi da tawakkalin larurar da ta same shi. Shi kenan su kaɗai suka rage masa, kuma sun tafi sun bar shi kenan a hannun mai son ganin bayansa. Ya Allah, ka ɗauki raina cikin sanyi. Na sani ni mai girman laifi ne, mai yawan kuskure. Kuka mai tafasa zuciya haɗe da nadama wulaƙantaccen rayuwar da ya sa kansa. Ya rabu da ɗimbin danginsa game da girman nasabarsa da gata da soyayyar iyayensa. Gashi ya kai kansa ga mahalakarsa. Shin wai me ya ja ra'ayinsa ne haka? Me abin sha'awa a bijirewa iyaye? Me ya hanga a jikin Ilham? Nadama mara amfani. Ko da Ilham ba ta yi ƙoƙarin halaka shi ba. Kwata-kwata ba ya son ya tuno fuskarta. Zuciyarsa takan yi baƙi idan ya tuna tana matsayin matarsa ne. Kyamatar ta dai tun farkon haɗuwarsu ce ta da masa sabo dal, a daidai lokacin da ba shi da bakin da zai iya furta mata saki. Babu hannun da zai iya rubuta mata shi. Gaba ɗaya ba shi da damar da zai aiwatar da kansa komai a rayuwa. Ilham tana zaune a gaban madubinta ɗaure da tawul iya cinya. Tana lailaye fatar jikinta da mai loshin mai sanyin kamshi. Ta ja dogon tsaki. Rayuwar ta mata yadda take so. Matsalar ta ɗaya ce, rayuwar Mustapha. Ya zama dole ta kawar da shi ta huta sosai a cikin gidan nan da dukiyarsa. Yana cikawa za ta sa a fitarwa da su innarta wani ɓangare a gidan. Ita kuma ta wuce ƙasashen duniya ta zaga duniya. Abin da ta tsara kenan a rayuwarta. Yanzu kam kau da kara a wurina ba zai zama aiki ba, tunda na ture 'yan nacin nan. Wata shadda mai tsada ta janyo cikin kayanta mai ruwan ƙasa. Doguwar riga ce wadda ta daidai da jikinta. Sai aiki da aka yi tun daga wuyan riga har ƙasanta. Sannan an ba adon ɗinkin da wasu duwatsu masu walwali. Zobuna warwaraye da ɗan kunna na gwal. Su ne suka sa ta ɗauki ƙyalli. Gaba ɗaya Ilham za ta fi dacewa a kira ta da sunan sarauniyar kyawu. Ɗaurin ɗan kwalinta ya dace da shigarta. Sai gashinta da ya kwanta a baya. Wannan karan ba ta sha'awar fita da mayafi domin kaya yake zame mata a cewarta. A gurguje ta sa takalminta, ta ɗauki jakarta da makullin motar. Tana takawa ɗaya-ɗaya tamkar sarauniya. Ko ƙofar ɗakin da Mustapha yake bata duba ba. A ƙofar kicin ta haɗu da mai gyara jikin Mustapha. Shi ma shirin tafiya gida yake domin dare yayi. Yi mata sallama, ta zaro kuɗi wanda ita ma bata san adadin yawansu ba. Ta miƙa masa ya ta godiya. Motar da ta hango na shigowa cikin gidan. Ita ta sa ƙirjinta bugawa. Dr. Ismail, Dr. Ismail, mutumin da take begen gani a idanta.
Tabbas ba dan katsalan nan ɗin da yake mata ba, da ta fi kowa farin cikin ganinsa. Ta ɗan girgiza kai. Ba hankali, zan yi maganin ka ne. Ta faɗaɗa murmushinta. Ah, dokta, yaushe a gari? Shi ma murmushi ya mata. Ban jima da dawowa ba, na ƙagu na ga jikin mai gidanki. Ya akwai wani ci gaba da aka samu? Ta ɗan haɗe rai ganin Minal a gefensa suka haɗe ido. A zaton ta Fahima ce. Minal na gaishe ta amma bata amsa ba. Minal dai ta ce ina wuni, amma shiru. Da ta ji bata amsa ba, ta bi ta da wani wulakantaccen kallo. Bata sake min magana ba, ta ɗauke kanta. Ta ja gefe ta tsaya ta zo iya wuya, domin tana ganin an yi mata ƙarshen wulaƙanci. Tabbas idan ma wannan ce yaya na yake son aura, ba zan bar shi ba. San ba ta min ba, bata ma dace da shi ba. Minal ta ayyana haka a ranta. Ilham ta ce to me za mu ce dokta? Jiki dai yana nan kamar yadda ka bar shi. Dr. Ismail ya gyara tsayuwa. Dr. Saminu ya ce kin sama masa wani dokta yana kula da shi. Ilham ta yamutsa fuska. Gaskiya ba haka ba ne. Na dai faɗa masa hakan ne don ya daina zuwa, saboda wasu maganganu na rashin dacewa da ya dinga yi. Ko dan ya ga mijina a kwance ya yi zaton zan biya masa ne? Ni ba haka nake ba. Shi yasa na ji san ma ban yarda da shi ba. Ismail ya cika da mamakin jin abin da ta faɗa, ya ce, amma ban taɓa zaton Dr. Saminu da irin wannan halin ba. Ilham ta taɓe baki ta ce, ba wani abin mamaki dokta. Mutane kan sauya hali lokaci kaɗan. A wannan zamanin kafin a samu masu amana irinka za a jima. Yarinyar nan ma Fahima na kore ta. Kuma duk abin da za ta faɗa maka kada ka yarda da ita, macuciya ce. Ina zargin ta akan Mustapha. Dr. Ismail ya zaro ido cikin firgici ya ce, me ta yi? Yadda take shige masa ne abin ya yi yawa. Ina tsoron kada 'yan uba su sa a halaka shi, tunda ba ƙaunarsa suke yi ba. Tsakar dare na same ta tsaye a kansa, tana gani na ta diriri ce, alamun rashin gaskiya. Saboda haka kada ka bar ta ta shiga masa ɗaki. Ni zan fita. Babana aka yi min waya ba shi da lafiya, ba yadda yake. Zan kai shi asibiti ne. Ismail kasa magana ya dan mamaki. Bin Ilham yake da kallo, ta shiga motarta. Ta taya ta fita daga gidan. Fahima ba ta gidan, wannan ya tabbatar masa ba kama ba ce, Minal ƙanwarsa ce ta ruɗe ƙwaƙwalwarsa. Daga inda yake a tsaye kira sunanta. Ta amsa amma ta kasa motsawa. Abinda Ilham ta mata ya mata ciwo sosai a zuci. Har tana ji cikin ranta ba za ta iya shiga cikin gidan ba, don haka ta ƙi tafiya ta coge. Zo mana, Ismail ne ya daka mata tsawa wadda ta firgita ta. Ta waro ido tana kallonsa. Abinda bai taɓa mata ba tsawa. Ya yi gaba tana bin bayansa har zuwa ɗakin Mustapha. Idanuwansa a rufe suke, amma cikin zuciyarsa yake karanta suratul Nisa'i. Hakan ne ya sanya zuciyarsa daga tafarfasar tunanin da yake. Yunwa da ƙishirwa da ke damunsa, babu sauran mai taimakonsa, cikinsa sai ƙugi yake yi. Kamar a mafarki ya ji muryar Ismail na faɗin, Mustapha abokina, buɗe idanunka, ni ne Ismail na dawo. A hankali ya soma buɗe idanunsa. Shi ne ku ba mafarki ba. Yana zaune a gefen gadonsa, Minal na tsaya kusa da shi. Tamkar an yi masa bishara da shiga aljanna, haka ya ji farin ciki mara misaltuwa. Sai dai babu hanyar da zai nuna hakan. Ido kawai ya zuba Ismail. Idan ya ɗauki lokaci ya ɗora su kan Minal. Sannan abokina, Allah ya baka lafiya. Tafiya ce ta zo min babu shiri, shi yasa ban yi maka sallama ba. Mustapha ya limshe ido, alamun ya fahimta. Ismail ya ɗora hannunsa akan cikin Mustapha. Ya ji shi laƙwam har ƙugi yake. Ya ce tun yaushe rabanka da abinci? Idanuwan Mustapha na kan fuskan Minal da yake zaton Fahima ce. Wannan ne ya hana gane amsar tambayar da yake masa. Dr. Ismail bai ɓata lokaci ba, ya haɗa Mustapha ti mai kauri. Ya saisaita shi daidai yadda zai iya sha. Sannan ya dubi Minal ya ce ta riƙe masa kofin ti ɗin. Ya cicciɓi Mustapha ya zaunar da shi, ya jingina bayansa a ƙirjinsa. Sannan ya ce da Minal ta ba shi kamar yadda suke masa da Fahima. Minal kamar ta ce ba za ta iya ba. Sai dai tun da ta ga marar lafiyar tausayinsa ya kama ta. Kuma ganin yadda Ismail yake kula da shi da damuwarsa a kansa, ta san yana da muhimmanci a wurinsa. Idan ta kiransa zai ɓaci matuƙa.
Hakan ba zai mata daɗi ba. Cikin sanyin jiki ta matsa jikin mara lafiyar ta soma bashi. Cikin zuciyarta tana mamakin yadda yake kallonta kamar zai cinye ta. Allah sarki, ila shi kuma nasa ciwon kallo yake sa shi. Abin da ta faɗa kenan a ranta. Ba Minal ba, har Dr. Ismail ya yi mamakin yadda Mustapha ya shanye tea ɗin. Minal ce ta ce, "Yaya, kaga ya shanye, ko na kuma haɗa masa wani?" Dr. Ismail ya share gumin da ya tsatsafo masa ya ce, "Mai yiwuwa ya jima bai ci abinci ba. Ba za mu cika masa ciki da ruwa ba. Shiga kicin ki haɗo masa abinci mai ruwa-ruwa." Minal da saurinta ta fita, sai da ta kai tsakiyar falon ta shaƙi irin ƙanshin turaren da ta ji na tashi jikin Ilham. Sannan ta tsaya cak. Cikin zuciyarta ta ce, yanzu idan matan nan mai yawan mutane kallon banza ta zo ta min wulaƙanci fa. Kuma ina na san kicin ɗin banda abin yaya. Tana cikin zancen zucin ta hango ƙofar kicin ɗin a buɗe. Da sauri ta nufi kicin ɗin ta ƙare masa kallo. Abinci mai ruwa-ruwa, ta maimaita abin da Dr. Ismail ya faɗa mata. To kamar me? Ta yi tambayar da ba amsa. Ta juya da nufin ta tambayo shi, sai kuma ta tsaya tana firij. Nama ne kala-kala, na kaji da na kan rago da na rago da ɗanyen kifi. Shi ta ɗauko yanka biyu ta kwaso dankali guda shida. Ta ta dube-dube, ba ta ga abin da take son gani ba. Ta buɗe wata 'yar ƙofa cikin kicin ɗin, sto ne kamar yadda ta zata. A nan ta samu tumatir na gwangwani da manja da dunƙule. Bata ɓata lokaci ba ta kammala fate-faten dankali, ta niƙe dankalin sosai. Ta zuba a plate tana kallon sa yana tururi. Ai wannan mai ruwa ne, kuma mara lafiya zai ji daɗinsa. Ta sa cokali tana juyawa yadda zai yi sanyi ya ji daɗin ci. Bayan Dr. Ismail ya tura Minal ta samo Mustapha abinci, kwantar da shi ya zauna a gefensa yana kallon idanuwansa ya ce, "Abokina, tun da safe ne baka ci abinci ba?" Mustapha ya limshe ido alamun haka ɗin ne. Dr. Ismail ya salati cikin tausayawa ya ce, "Ilham ta faɗa min ta kori Fahima, wai tana zarginta akan cutar da kai, amma na san ƙarya take yi." Mustapha ya rintse ido alamun haka ɗin ne, ƙarya ne. Sai ga hawaye idanunsa. Bakinsa na son sanar da abokinsa labarin da abin da yake faruwa, amma babu wannan damar. Dr. Ismail ya share masa ƙwalla cikin kwantaccen murya ya ce, "Kada ka damu abokina, a tafiyan nan da na yi na samu haɗuwa da wani ɗan Daura, shi ma ya kai mahaifinsa ganin likita. Ina jin shi ɗan Daura ne, na tambaye shi ko ya san ka. A take ya ce min ya san ka, a cikin gidanku yake. Ya ce kai abokinsa ne kuma ɗan uwansa ne. Abdullahi Waziri sunansa, haka ne?" Mustapha ya rintse ido da sauri ya buɗe alamun haka ɗin ne. Dr. Ismail ya ce, mun yi musayar lambar waya, kuma ya ce da zarar ya zo Najeriya zai neme ni. Na faɗa masa halin da kake ciki, baka ga yadda hankalinsa ya tashi ba. Ya ce zai zo rana ita yau. Ya ce ba zai tafi Daura ba sai tare da kai. Duk maganar da suke, farin cikin Mustapha kaɗai shine a yanzu na ɗauke shi daga gidan nan. Dan ba abu ne mai yiwuwa Ilham ta bar shi da ransa tsawon daren nan ba, balle ma sati guda. Me yasa Fahima bata sanar da Dr. Ismail kashe shi Ilham take shirin yi ba? Da a cikin tambayoyinsa bai ji ya taɓa wannan ɓangaren ba. Fahima bata faɗa masa ba kenan. Me yasa za ta yi min haka? Abin da yake faɗa a cikin zuciyarsa kenan. Shi kam Dr. Ismail na ta faman bashi labarin irin hirarrakin da suka yi shi da Abdullahi Waziri. Har Minal ta shigo, Dr. Ismail ya sake gyara shi. Yana son isar mata da saƙon da yake son ta faɗa ta cikin idanuwansa. Ita kan bata fahimci komai ba. Ita ma nata idan kawai ta sa masa tana taya shi masa bayani. Ya gama cin abincin. Dr. Ismail ya auna jininsa ya ga ya hau, amma ba sosai ba. Saboda aka yi masa allurai ciki har da na bacci. Ya kuma yi masa alƙawarin zuwa da safe. Yana kallon sa har suka fice. Shikenan Dr. Ismail, shikenan Fahima. Mai yiwuwa haɗuwar mu sai a Dar es Salaam. Hawaye suka yi tabi ta gefen idanuwansa. Har a cikin mota zuciyar Ismail bata gama nutsuwa akan Minal ba. Abubuwa da dama sun nuna masa Minal ce Fahima, amma ya kasa nutsuwa da hakan. Wannan ne ya haddasa masa yin shiru yana sake nazari akan zarginsa. Shirin yayan nata yayi yawa. Da haka ta zarge shi akwai abin da ke damunsa. Duk da yadda take so ta nuna masa yanzu fa ba da bace.
Ta san kanta ta girma, nutsuwa ta zo mata, amma ta kasa jurewa yanayin da ta gan shi a ciki, banda tambayoyi masu yawa da ke cikin zuciyarta. Ta yi kyakkyawa ajiyar zuciya wadda har ta sa shi ya ɗan kalle ta, sannan ya mai da kansa bisa hanya. Minal cikin sanyin murya ta ce, "Yaya, me yake damun ka naga ka sauya min gaba ɗaya? Lalle yarinyar nan ta rena da yawa." Abin da ya faɗa kenan a zuciyarsa. Sannan ya wani guntun murmushi ya ce, "Ke ce kika sauya min Minal, gaba ɗaya kin gama bani mamaki." Dariya ta yi sosai. "Yaya, ni ma na san za ka yi mamaki na sosai. Shekaru 4 kawai da muka yi ba mu ga juna ba, dole ka ga sauye-sauye a wurina. Amma ban taɓa zaton irin sauyin da na gani a tare da kai yanzu ba. Da alama ciwon abokin nan naka yana damun ka sosai." Babu ko shakka Minal, haka ne. Amma har da mamakin yadda kika zolaye ni. Kamar yaya? Ban gane na zolaye ka ba. Kada ki wasa da hankali na Minal. Ni yayanki ne fa, ba abokin wasan ki ba ne. Na san laifin nawa ne da na sangarta ki. Amma shekarun da kika yanzu ya dace ki gane ni ba sa'an ki ba ne. Shine har da batar da suna wai ke ce Fahima. Dariya ta so mai wadda take kula da Ismail. "Yaya, ina jin dai ko kai gamo da aljanu ne. Yaushe na sauya sunana na ce sunana Fahima? Kai ne fa kake kira na da suna. Kina nufin kama ce kawai?" Ya tambaye ta. "Ba kama ba ce yaya, ni ce Minal." Daidai lokacin motar ta tsaya harabar gidansu, ta buɗe ta fito ta nemi masa dariya. Ita har lokacin dariya ma yake bata. Wace ce ta kama da ita wadda har yayanta da ya fi kowa saninta a ce bai gane ba ita bace? Shekaru 4 da ba su haɗu ba bai isa su sa ya manta ta ba. Ta gane yana dai son ya ruɗa ta ne, ya ba ta tsoro. Ita kwa za ta zama jaruma ta daina tsoron idan har da gaske yake ya ga mai kama da ni. Ai muna waya da shi. Me yasa bai gaya min ba sai yanzu? Ya Ismail kenan. Bai sani ba yanzu na sauya, ba da ba ne da na ci sunan farar kura saboda tsoro. Ta sallama ta shiga falon, gaba ɗaya yaran gidan sun haɗa a falo ana ta hira. Minal ta sallama suka amsa. Mama na cewa, "Baby, mun yi fushi. Wato ko shigowa ba za ki ba, kika bi yayan naki ko?" Minal ta faɗa jikin mama ta ce, "Ai mun afuwa mama. Yayan ne na jima sosai ban gan shi ba. Lokacin da muka zo zai je duba mara lafiya, shi yasa na bi shi. Ku yi haƙuri mama." Yusuf ne ya ce, "Wa za ki wa daɗin baki? Kada na sake jin muryarki kin ambaci sunana." Da sauri ta tashi, "Ya Yusuf, ka yi haƙuri mana. Ni fa taka ce, ba ma haka da kai. A yau mun yi." Ta kama kunnuwanta ta marerece tana ba shi haƙuri. "Shikenan, zo ki ji ne miki wani albishir." Ta matsa kusa da shi ya soma gaya mata hankali. "Aure na fa ya matso. Na samu ta ƙarfen tuntuni. Ke kawai nake jira ki je ki gani ta yi." Wata ƴar ƙara ta sake ta murna. "Yaushe za mu je yayana? Har na hango ranar bikin. Ai na ka samu matar." Yusuf ya soma so sake ya ce, "Zinatu ce." Ta ce, "Yaya Ismail fa? Mama, ya magana aurensa?" Mama ta ce, "Sarki shiririta kenan. Shi dai kan magana aure akwai shiririta. Duk wanda ya ce ya samu ba a jima zancen zai watse. Ni dai a cikin shekarar nan gaba ɗaya nake son kowannen ku ya aure. Ya bar min gidana na sha iska." Dr. Ismail yana jin yadda duk gidan suka kaure da hira, ya wuce ɓangaren sa ya shiga ɗakinsa. Ya faɗa kan doguwar kujera. Wayarsa ya ɗauko ya fara binciken lambobin da ya kamata ya buga don su ɗauke masa duk wani tunani na shirman da Minal take masa, wanda ke barazanar tarwatsa masa kwanya. Da sauri ya miƙe domin wani tunanin da ya faɗo ransa. Lokaci ɗaya ya tuno cindo na gefen ƙaramin ɗan yatsan Minal wanda aka haife ta da shi, wanda bai taɓa ganin sa a jikin Fahima ba. Tabbas Fahimansa na wani wajen, wannan Minal ce ƙanwarsa ba zolaya. Cikin sakan ɗaya ya tuna da cire wannan cindan. Ba abu ne mai wahala ba a wurin Minal, tunda dama ta sha faɗa masa ya cire mata shi. Ita ba ta son sa. Shi ce ba za a cire ba. Mama ta gargaɗe shi kada ya sake kai ta cire shi. Wannan tunanin ne ya sa shi miƙewa da sauri don zuwa duba hannun Minal ya gani. Shi ne kawai abin da zai iya tabbatar masa da ba Fahima ba ce. Ko ita ce zuciyarsa ta amince da haka. Amma ba faɗa Fahiman ba, yarinyar da ta riga ta gama rena shi. Ya shiga falon lokacin da hira ta ɗauki daɗi suna ta dariya. Ganin ya shigo fuska a ɗaure ya sa suka bi shi da kallo. Ya ce, "Ke Minal, zo nan." Daga na ya juya ta tashi da sauri ta bayansa. A baranda suka tsaya ya ce, "Mu ga hannunki."
Ta sauri ta ɓoye hannun a bayanta tana murmushi. Kai yaya, me za ka gani a hannuna? Tana tsoron kada ya ga hannunta ya mata faɗa, domin tun a Amurka ta sa an yanke mata cindan da ta tsana a hannunta. Ya fuskota da ƙarfi yana ƙoƙarin dubawa, ita kuma tana ƙoƙarin ɓoyewa, har da ya samu nasarar murɗe hannun da ƙarfi ya gani. Wani irin bugu ya ji ƙirjinsa na yi kafin ya ɗauki fuskarta da mari. Gefen hagu da na dama yake wanke fuskarta da mari. Sai na koya miki hankali,